A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Adada sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqatid dunya ila yawmil qiyamati. Salatan tamla'ul azala wal abda zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmuka ya wahidu ya ahadu ya samad ya farad ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalal wal ikram. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan kafafe da muka saba gabatar da fa'idoji daban-daban waɗanda suka ɗauka tun daga kan abin da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani, da ma sauka ta Alƙur'ani, da ainihin sunayen Allah subhanahu wata'ala tsarkaka, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. Sannan baya ga nan akwai ɓangaren tsirrai da itatuwa da ganyayyaki da saiwoyi da mukan gabatar da wasu fa'idoji daban-daban da ganyayyaki da dai makamantansu. Kuma waɗannan shafuka, ma'ana shafinmu na Facebook mai suna page ɗinmu wato Gwani Mai Ismi Foundation, da kuma TikTok shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai YouTube channel, duka wurare ne waɗanda muka saba gabatar da waɗannan fa'idoji da kuma ma karatuttuka wanda lokaci bayan lokaci idan muka samu dama mukan gabatar, musamman fannin da ya shafi ilimin falaki, ilimin astronomy kenan, wato ilimin tafiyar rana da wata, da kuma ɓangaren da ya shafi ilimin tanjim, wato astrology kenan. Insha Allahu rabbi a yau ma za mu gabatar da wata fa'ida mai girman gaske, amma kafin nan lambar da aka saba, ma'ana lambar mu ta shafin mu na WhatsApp da Telegram wanda muka saba yin bayani, ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 2289. Masha Allah, alhamdulillah. A yau za mu gabatar da wani sirri ne na neman biyan buƙata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da izinin Allah. Sirrin ana yin shi ne tsawon kwana 7. Wannan sirri mujarrabi ne. Da jama'a da dama da ne bayanin sa a wasu lokuta a baya sun jarraba, kuma alhamdulillah sun yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sun gode mana, musamman da ne bayani akan wannan sirri, domin sun samu biyan buƙata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sirri ne mai sauƙi, kuma insha Allahu rabbi in aka gaya aka roƙi Allah, Allah yana jin roƙon kuma zai biya buƙata da izinin Allah. Yadda ake sirrin shine za a yi alwala, cikakkiyar alwala, sannan a zo a yi sallah nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko za a fara da Fatiya da Alam Nashraha. Raka'a ta biyu za a yi Fatiya da Iza Ja'a. Idan aka sallame, sannan sai a shiga cikin aikin. Yadda kuma aikin yake shine ana karanta istighfari, ma'ana astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah alazim, ko astaghfirullah alazim, ko astaghfirullah, iya ko iya nan, ko ka ƙara da azim din duka yayi. Ana karantawa kafa 100. Bayan nan sai a karanta Fatiha, ma'ana surar Fatiha tun daga kan alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Fatiha kenan, suratul Fatiha til kitabi, ita za a karanta kafa 7, saba'a marra. Bayan an karanta Fatiha kafa 7, sannan sai a karanta salatin nabi, ma'ana ayo annabi sallallahu alaihi wasallam salati da kowace siga ka iya, kuma shi za a karanta kafa 100. Bayan an karanta salatin nan kafa 100, sannan sai a karanta alam na sharha, alam na sharha kafa 77, suratul sharhi kenan. Alam na sharha, daga farkon alam na sharha har ƙarshen ta za a karanta kafa 79.
Bayan an kammala alam nashraha kafa 79, to sai a karanta suratul ikhlas, ma'ana qul huwallahu kenan. Ita ce aikin yake da ɗan nauyi a gurin, domin ita ana karanta ta ne kafa 1000 da ƙwaya ɗaya. Suratul ikhlasin ana karanta ta ne kafa 1000 da ƙwaya ɗaya. Adadinta kenan. Idan aka tare adadinta a hisabi, suratul ikhlas zai baka ko zai baki adadi ne na 1000 da ƙwaya ɗaya. To bayan an gama karanta suratul ikhlas 1000 da ƙwaya ɗaya, sai a ƙara maimaita fatiha kafa bakwai saba a mara, ma'ana za a ƙara karanta fatiha kafa bakwai, sannan sai a rufe da salatin annabi kafa 100. Sai a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafa 100. To insha Allahu rabbi, idan aka yi haka aikin kullum za a yi aikin tsawon kwana 7, to da izinin Allah duk buƙatar da aka tasa a gaba, ko da ana cikin wani yanayi ko tsanani na rayuwa ko kunci, to insha Allahu rabbi za a samu sauƙi. Kuma in wata buƙata ce ta alkhairi aka tasa a gaba, za ta biya da izinin Allah, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice a gurguje zan ƙara maimaita sirrin. Bayan an yi nafila raka'a biyu, fatiha da alam nashara, fatiha da izajiya, an yi cikakkiyar alwala kenan, aka yi nafilar aka sallame, sai a karanta istighfari kafa 100, sannan sai a karanta fatiha saba a marra kafa 7, sai a karanta salatin annabi kafa 100, sai a karanta alam nashara kafa 79, sannan sai a karanta qul huwallahu kafa 1000 da ƙwaya ɗaya, sannan sai a ƙara maimaita fatiha kafa 7, sannan sai a karanta salatin nabi kafa 100. Insha Allahu rabbi wannan sirri ne wanda duk wanda ya jaraba ko wacce ta jaraba, za a yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, kuma za a yi min godiya sakamakon wannan sirri da na yi bayani. Kuma ana yin sirrin ne in so samu da daddare, amma in ba a samu damar yi da daddare ba, ana iya yi ko bayan sallar asbahi ko kuma bayan sallar la'asar, ko dai wani lokaci da mutum ya samu dama zai iya ainihin karanta sirrin, saboda masu tambaya. Kuma idan ƙulhuwar lawun dubun bata iya haɗuwa a lokaci guda ba, to za a iya tashi a je a dawo a ƙarasa. Ana dai so a ranan a haɗa aikin. A ranan ana son a haɗa aikin, kuma ana yin aikin ana yin sadaka, musamman ana iya dafa abinci ko wani abu wanda yake mai daraja mai muhimmanci a raba ma almajirai sadaka da dai sauransu. Kuma ana sa turare mai kyau mai ƙamshi lokacin da za a yi aikin da izinin Allah. Allah ya taimaka, Allah kuma ya tabbata mana da alkhairi, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Insha Allah rabbi za mu dora akan wasu fa'idoji waɗanda muka saba yin bayani. A dai ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka na Gwani Mai Ismi Foundation, wato a Facebook page ɗinmu kenan, sai kuma TikTok shi ma dai Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma YouTube channel shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa. Masha Allah, Allah ya tabbata mana da alkhairin da alkhairi. Alhamdulillah, masha Allah.